Ko mutum ya mutu akwai shi, haƙƙi ne na ƙasa ne, ko ya mutu sai biya shi. Kenan ka zo ka ce a wai baba na mutu ta wuce, ba ta wuce, takarda ce. Tunda ko da ta mutu ai sai da ya mutu ai declare, ai ma takardu. To kenan shine kowa ya sa abin da ake bin shi yayi niyya biya. Ba a ce ka kawo su gaba ɗaya ba yanzu yanzu ba ko gobe. Kenan engagement za ka ɗauka. Ka ɗauki duk wata, duk sati ga abin da za ka biya. Ba matsala ba ne. Mu dai mu samu ayi ƙoƙari a kare na wanda bashin da ake bi a shiga sabon shekara na 2025. Mutum ya ɗauki engagement ga adjoint CB, ga mataimakin CB, shine zai zo ka sa hannu, ka sa hannu, duk sati ga abin da za ka ba da. An mu kare da kai. In kai sati guda biyu baka zo ba, mun ka kai mishi, ka je sai kai magana. Ka sa hannu, kai ka yanka wuyanka. Kenan shi nake so gare ku gane, bodo dole ne a biya shi. Hakkin kowa ne, ba tun lokacin ba ne an kai. Tun lokacin na ba ma akwai bodo. Ha? Kuma bai da ba a iya gane ce talaka ya biya kai a mai ka ce yau kai kowa ne, ba ka ma ba su talakan ka mana. Shi talaka ya abun gaba ya bi bodon shi, yana cewa ka mai tallafi, a ka mai taimako, a ka mai projet, kai ka ci kuɗi ka zamana. Yau muke tsammani? Kenan dukkanin ubanni na ku yanne na kake, kenan aiki ya kawo mu yi bisa aiki, ba ni wasa ko ubana kake, wallahi in ka ci aikin talaka na kama ka. Balle wani can. Ko ba da mu ci gaba mu yi aikin mu, gyaran community muke so mu gyara community tamu. Shi ne nake so gare ku. In so ke kowane an gaya mishi nawa nake bin shi gaban kowa jiya, in kuma kowa sabu nake bi ya ɗauki engagement zo ga gaban gendarme, chef gendarme ya ɗauki engagement, ga waki, ga representant kana. Shi ne nake mun gyara. Ni dan ta wuce wannan, wallahi kuna iska ta justice an kira ka zo ka ce kai explication ga. Tun talaka ya biya, kai baka bara, kenan ci amana ne ma wannan. Kuma wallahi kaso shi zakai. Parce que ci amana ne, tun da talaka ya biya, inda bai biya ba ne. Ya biya, kenan hakkin shi ne. Yanzu ya zo ce ya so mishi in gyara mai famfo, in gyara mishi likita. In ce ina bode ce ya biya, ya yi gaskiya. An baka bai ba ka zo kai reclaiming duranka. Yanda ni ma zan ce ba na kina na bodo. Bodo ba da juna zan sashi ba. Aiki ne kuke so, duka rubuta ku ga abin kuke so, ku gan ba mu ci. Mu babu kuɗin da mi zan ku. Ha? Miliyan 120 ga miliyan 12. To ina mai za ta aiki? Ha? Duk wanga rikice da ke ta amsa, wani wurin ke amsa, amsa nan in gyara wanga duka boxing nake. Babu coaching case. Rikici ne. Ha? To, kun ga ina Adaran Bukari, shi ma haka ne. Shekara ba su da ba, su ma na tara musu wannan su. Kuma yanzu biya zama aiki. Ranar zan tarci gendarmerie, zan tarci tawa ne, ga wanda ya harba ni shi. Ha? Ka shi ne mana. Abu kuma ciwo na sai da ya ce mu zo.
A'a, mu duk jigidar da muke saida ta, jigida ce da ake sa mata magunguna sosai, wanda kuma malamai suka gama mata aiki, sai kwana da kwanaki a ajiye, sai kwana da kwanaki ana mata abubuwa na asraru, domin ita fa mace fa dole fa sai ta tashi a gidanta, sai kin mallaki mai gidanki, sai kin zauna kin girmama kanki, an girmama ki sosai, saboda magana ki zauna ba a girmama kin nan, ki zauna ki zama kuma ba a gidanki, wallahi ban yarda da wannan tsarin ba.
To bari in gaya miki, na rantse da Allah, ko tayan tirela mace ta daura a kugunta, in kika ga ta samu mun yi, to mun ga dama ne, ya zo kuma daidai da ra'ayinmu. Amma billahi lazi ba dan tarin wannan kacau kacau din da ke kugun mace ba, ko tayan tirela kika dora, billahi lazi in kika ga kin samu mun ya zo daidai da ra'ayinmu ne. Ka ji magana banza, maganar wofi. Idan za ku gaya ma matan nan gaskiya, su bi mijinsu, su musu sau da kafa, su musu biyayya, ladabi, su musu ba su zauna lafiya. Wannan jigidar ta banza da ta hofi da na tsinki a durin wan zub da ita. Ka ji wata yaudarar banza da na hofi. Ke ina dan ganin ki da kima kamar mace mai kai, ashe ke ma dai gaba ɗaya 19 19 ne butacin ne. Jigidan ne za ta juya namiji, mahaukaci kenan wanda bai san abin da yake ba. To da wannan jigidan da kacau kacau din da ake kutuma bura uba. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika ga an samu mun yi ba jigida bace, ra'ayin mu ne ya zo daidai da abin da ake so mu yi. Aikin banza, aikin wofi. Ku gaya ma mutane gaskiya, ku gaya ma wayannan matan su bi mazajen su, su musu biyayya, su zauna lafiya a gidan aure, su yi bautan Allah, su mutu shiga aljanna. Amma irin wannan ku dinga nuna musu wai sai jigida ba kya so a raina ta za ta juya, uban wa za ta juya? Mazan da ake juya ne yanzu duk yan iska ne mu. Kafin a duk idan mu a buɗe yake, mu akwai ɗan durun wanda zai juya mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mutanen TikTok, fatan kun sha lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ina muku fata alkhairi. Da Allah da mutanen TikTok, ina son ga video, ai min partage ne da Allah, ai min partage ne in ci alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah da Annabi, in ka ga wanga video, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baka danna like, ina son ku yi sharing, ku yi min sharing ta kai inda nake so. Da Allah da Annabi. Da Allah da Annabi, wanga video kana ganin da Allah, ko baka danna like na ba, kai min sharing ta kai inda ke so. Da Allah da Annabi, duk alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ci albarkacin manzo Allah, yawwa. Da Allah ma so ne mu ƙara tunatar mutane cewa kamar duk irin waɗannan da ka ganin cewa a'a, su force ya zama dole dole cewa su sai sun yi suna ko sun ɗaukaka ko sun mina na. Muna so ne san cewa abin da duk Allah bai niyya yi ma, abin duk Allah bai niyya, matakin duk Allah bai niyya kanka ba, babu uban da ya kai kashi, yawwa. In uban Allah ya rubuta da cewa sai ka zama celebrity, dole dole sai ka zama celebrity, sai an san ka. Duk wani ka tai kai ta hauka banza hauka, duk wannan zero. Wa ba dan ko an a'a ya kasance shi in ga diwa Kabir Tupac ya zo ya abincin shi na watsa maka ne gawayi da dai kwatar saurakin su dan shi trending. To abin da ya nema uban Allah ya cika burin kuma ya rewa ya trending, ya yi suna an san shi. Me shi na kawo wannan content. Duk wanda zai ce a'a da ba gare shi irin ne zai kwashe shi dan ci trending ko shi wani tun daga Kabir Tupac ya zero. Sabilin kai abu na TikTok, abin nan so ku gane, TikTok tana so kai ka kirkiro abin da kai gare ka nan ka gane shi. Tana so ka rin kirkiro abin da gare ka nan, ba wai sai wani ya baka ce ka kai haka ba. Kwata kwata bidiyon ka bai tabbata ne sai da ke so ne. Yawwa.
Kuma Ubangiji Allah in yayi niyyar sa ka zama celebrity, babu uban da ya sa shana ba. Kuma in yayi niyyar zaman tuwa cewa kai ba kai can ka zama celebrity ba, ba yadda za a yi. Duk in ka ga dama ka zantowa zindir, babu uban da zai sanin ka. In ka ga dama ka zantowa zindir guda na best titi, babu uban da zai sanin ka. Allah bai ci a san ka ba wallahi. To dan shi muna so ƙara gane. Ku dibi wanga hoto ma da kai, ku dibi hoton wanga ba Allah cikin daji na yake. Daji na wanga ba Allah ka rayuwa, ga nan caba yan kun san shi, caba caba oh no oko, ga nan yanzu ya suna gaba ɗaya ma ba tura ka zuwa hoton da yake. Shina can daji. To abinda Allah subhanahu wataala bai yi niyya yi, babu uban da ya sa shi. Yawa abin duk matakin da Allah ka ga kai ka kawai ka daga nusa ka ce ka gode ma Allah subhanahu wataala. Amma wani ka tai kai ta hauka, kai ta abin ga wai ka san ka son ka samu flow ko ka ɗauka hanga duniya ta san ka, duk in Allah bai ce a san ka, babu wanda ya sai san ka wallahi. Muna so ƙara gane ne duk waɗanda kai ta jahilcin ganin cewa a su za su yi abin dole dole sai an san su. Wallahi tallahi wannan salbi na mutum ka taimaka ja kanka ciwo gaban zagayi, wallahi wallahi ake yi. Amma dai ko bai ji bare ba wallahi zai bari dan.